Sabuwar waƙa mai suna Ni da Ke. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da mu da kuke a kowane lokaci. Barka da jimirin sake kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci, Hausa Face TV. Muna roƙonka in kai baƙo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ka manta da yi mana subscribe, da danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne in mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za ka gani. Kamar yadda kuka sani masu sauraron mu, Sani Ahmad fitaccen mawaƙi ne na masana'antar Kannywood. Ya iya waƙa sosai, ya fitar da sababbin waƙoƙi kala-kala a 2022 ɗin nan. Sani Ahmad dai jarumi ne ko ko in ce mawaƙi ne wanda ba inda ba a san sa ba. Shi Sani Ahmad ya yi waƙoƙi a kan masoyansa ko ko in ce a kan masu bibiyarsa don su ji waƙoƙinsa. Amma kafin mu kawo ma wannan ci gaban labarin, muna ƙara tuna ma da kar ka manta da yi mana subscribe da danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne in mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za ka gani. Sani Ahmad ya iya waƙa, ya iya salon waƙa, ba abin da Sani Ahmad bai haɗa ba. Ya iya waƙa, ya iya salon waƙa, ya iya baitin waƙa, ya iya komai na mawaƙa. Kun ga dai ya zama fitaccen mawaƙi ko ko in ce ya zama king na mawaƙa. Sabida ya zama mawaƙi cikakke, ya fi kowa iya waƙa a masana'antar Kannywood. Sani Ahmad dai mawaƙin ne dai da ba wanda ya kai shi a wannan shekara da muke ciki ta 2022, sabida ya yi waƙoƙi kala-kala. Sani Ahmad dai waƙoƙinsa sun nishaɗantar da mutane, kuma mutane suna jin daɗin waƙoƙinsa. Amma kafin nan, kar ka manta da shiga YouTube channel ɗin wato Sani Ahmad da mai subscribe, da danna mai alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne in ya ɗora sababbin labaransa ko in ce shirye-shiryensa za ku gani. Sani Ahmad ya iya waƙa, ya iya salon waƙa. Jama'a, muna roƙonku da ku yi mana comment, kar ku manta da yi mana liking, sabida mu dinga kawo muku sababbin waƙoƙin Sani Ahmad. Mun gode sake kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci, Hausa Face TV. Kar ka manta da yi mana ƙararrawar sanarwa da yin liking.